Wannan rayuwa, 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 wannan rayuwa. Ɗan uwa, hankalinka alƙalinka, sai ka yo nazari. Hankalinki alƙalinki, sai ki yo nazari. Yar uwa, gane daidai akan kin kanki, bar biyewa buƙatar ranki. Ki tunawa aure bauta ne, yar uwa, kyautata wa mijinki. Ki yi aikin gidanki da kanki, wanke-wanke, ki share gidanki. Dukka motsin ki lada za a baki, uwar gida. Ga mijinki zai ƙara sanki, zai yabe ki gaban kalikinki. Na aljannarki tana ƙarƙashin mijinki, uwar.
A makaranta.
A ɗan makaranta an shirya da kyau. To abin sa Allah Ubangiji ya kiyaye hanya. Allah Ubangiji ya tsare ka da tsarewarsa.
Ya Amir ina so nawa ne? Kowa da na ciki.
A hada na cikin. Allah ya sa a dawo lafiya, abin sa. Amir ina? Yawwa Amir ina, a dawo lafiya, ka ji ko? A je a yi karatu, ka ji ko? Ka ce ina gaida antin ku, ka ji? Ka ji ko? Yawwa. To gyara a sami.
To zo mana.
A'a, ai na gaya maka shi fa ba karatun ba ne ma ina ga yake tunani ko ni wasa suke da makaranta. Na ga yana ta soje tafi.
Ya dama na sai dai wasa.
Wallahi ina ma shirin mantawa.
To faɗa min mana. Me za ki tsaya kina wace irin alfarma take nema?
Dama ka san Anisa ta ci JAMB ɗinta ko?
Ah, masha Allah. Alhamdulillah.
Wallahi. To in mace dama.
Go straight to the point. Dama me?
To in mace take neman alfarma a gunka in da zai yiwu.
Na me?
Wai tana son ne Anisa ta dawo nan gidan da zama. Saboda ka san ta samu admission kuma za su fara lectures. To kuma ita umma ba ta so Anisa ta zauna a hostel. Sannan kuma nan gidan ya fi kusa da makarantar nasu. Shi ne take so ta zauna a nan idan da zai yi.
To yanzu tsakani da Allah wannan kin yi adalci. Ko dai ba rabu tsakanina da ke, ai Anisa kanwata ce. Sai an faɗa min Anisa za ta zo gidana ta zauna? Aha. Ai ko zuwa nan tadda Anisa a cikin gidan nan ba zan ce dan me ba. Shikenan, ki gyara mata ɗaki ɗaya cikin ɗakunan nan. Kuma ki faɗa mata ma gobe ta zo ta fara zama.
A'a, ai na san yanzu ba ta gama shirye-shirye ba. Ka san fa ba zuwa ne wanda za ta zo yau gobe ta koma ba. Zuwa ne fa zama dindindin sai da Allah ya yi. Kaga ai dole yana neman sai an shishirya an kikisa. Duk na san yanzu kaga jibi Sunday sai mun da za su fara. To ban san ko this week za ta zo ko sai next week ba.
Anytime, duk sanda take so ta zo.
To abban sa Amir, an gode.
In ta gode
Bye bye, Amir. To ayi haƙuri.
Sai mun da.
To a da lafiya. Amir. Oh, yau dai, yau Allah Allah ake a tafi makaranta.
Zuciya da tunanin so ta kwana, bayyana mini sirrin zan
Salamu alaikum. Anisa?
Anti.
Lafiya zuwa wasan haka?
Wallahi anti, ya Usman ne ya je ɗauko ni, kuma ko shirya ban gama yi ba, bai bar ni ma na kintsa ba. Kawai ce in yi sauri in kama hanya mu zo mu tafi.
Hai, mijina dai ƙoƙari yake. Wallahi shi ya ce zai je ɗauko ki. Ni na ɗauka wasa yake mun kai.
Wallahi ya je kan da gaske.
Kai, san da zuwa.
Yawa, sannu.
Ya su umma?
Allah suna nan lafiya, suna gaggaishe. Anti, sannu.
Dan Allah zo ki zauna. Ya sai ina?
Wallahi suna nan lafiya. suna Gaggaishe ki.
Ya kowa da kowa? Kai, ina amsawa.
Ni ban ga Amir din ba.
Ai kin san shi da tsalle tsalle. Wallahi ya yi tsalle tsallen sa ya je ya kwanta. Yanzu kin san me zaki? Ki je ki ci abinci, ki zo ki ban labarin gida, sannan kuma ki ban labarin yadda kika karatu, yadda ki gudanar da karatun naki. Kafa ki kwashi abincin fa gaba ɗaya fa, na san ki fa. Yawwa. Yawwa, dan rage wa Amir. Yawwa, din gaskiya ba sake wani girkin zan yi a yanzu ba.
Amma dai yau gaskiya zan fi yin ƙoƙari. Dan abincin ya daɗi da yawa.
Allah ko?
Haba.
To ya Usman yau da ta baka kafa. Ba ita ta yi girkin nan ba.
A'a. Haka ne?
To, ba za ki bari ban faɗa da baki na ba? Saurin me kike? Amma ai ni din ma na iya girkin ko?
Ashe ke ba ke ke ma. Anisa, Allah miki albarka.
Ban gane ba. To da nawa kake ci?
Eh, na yadda daɗin naki nake ci. Amma mai isa yanzu na yaba? Ai saboda na ji bambanci. To ba ga zan faɗi gaskiya ba, na ji bambanci mana. Na ji abinci ya ƙara zaƙi. Ai ba ke ke yin abincin ba, ke zo kina ta ƙwambo kina cewa ke kai.
Ɗan uwa, hankalinka alƙalinka, sai ka yo nazari. Hankalinki alƙalinki, sai ki yo nazari. ‘Yar uwa, gane daidai a kankin kanki, bar biyewa buƙatar ranki. Ki tunawa aure bauta ne, ‘yar uwa, kyautata wa mijinki. Ki yi aikin gidanki da kanki, wanke-wanke, ki share gidanki. Dukka motsin ki lada za a baki, uwar gida. Ga mijinki zai ƙara sanki, zai yabe ki gaban kalikinki. Ga aljannarki tana ƙarƙashin mijinki, uwar gida. Ƙyala wannan rayuwa, wannan rayuwa, wannan rayuwa, wannan rayuwa.
Lafiya na ganka a tsaye cikin tashin hankali?
Ok, lafiya ma ko? Na ɗauka yanzu ma Anisa zan gani.
Ko iyasu billahi, ban gane ba. Anisa kuma?
To duk wasu harkokin cikin gidan nan kin maida su kan Anisa.
Ni ban sani ba Anisa nake aure ko ke nake aure. Komai Anisa ce take min. Na ɗauka yanzu ma kuma you don't have my time at night sai Anisa ɗin.
Haba. Sai ka ce arna? Ta ya zan turo maka Anisa kuma? Ko ku me maza ba kwa mutum uzuri, ba kwa fahimtar mutum. Bai kamata ba, ya kamata ku dinga ganin halin da mutum yake ciki. Duk na je ɗakin can ina ɗan hutu, shikenan sai ka tada hankalinka, ka dinga gaya maganganun da yake fita a bakinka. Haba, haba abban Amir. Ni gaskiya ban san ina ganin ka cikin irin wannan yanayin. Ya kamata ka dinga zuba uzuri na kamar yadda ni ma nake duba uzurinka. Saboda Allah dai ko? Kuma ni da Allah da Annabi wallahi kai haƙuri. Ni yanzu ba na ma jin bacci wallahi. Kawai sai dai ni dai in kwanta, amma wallahi ni ba na jin kwanciya. To ni na ce ni ba kullum ba ne nake son yin bacci wallahi. Ni ba kullum nake son bacci ba wallahi. Gaskiya ba kullum nake son yin bacci.
Ni bari in tafi ɗakin can je kwanta. Inda abin naki ya zama.
Ina jin ki wallahi.
Wannan rayuwa, wannan rayuwa, wannan rayuwa, wannan rayuwa.
Mene ne ya faru? Me ya samu waya?
Wala faɗuwa ne ta.
Waya ta fada ruwa? Wannan ba shirin kasina ba ne?
Eh, naka ne. Shi ne nake wankewa ma, kuma shekaran jiya ma shi na wanke.
Ke wanke min gajeren wandunan da singlet ɗin?
Eh.
Wannan rayuwa, wannan rayuwa, wannan rayuwa, wannan rayuwa, wannan rayuwa, wannan rayuwa, wannan rayuwa. Ɗan uwa hankalinka alƙalinka sai ka yo nazari. Hankalinki alƙalinki sai ki yo nazari. ‘Yar uwa gane daidai a kankin kanki, bar biya buƙatar ranki.
Ni ban gaji da jin muryarka ba saboda ka san muryarka ita take ɗebe min kewa. Ita take ɗebe min kewar rashin ka a kusa da ni. Eh, na ji na yarda. Yanzu ka rufe idonka a daren nan. Yanzu zan yi zo za ka gani kusa da kai. Masoyina, habibina, wallahi ina son ka sosai. Allah ya kai mu ranar auren nan. Za ka yi mamaki na sai na sangarta ka kamar ƙaramin yaro. Da dai ni ma haka. Ka kwanta ka yi baccinka saboda ba na so ka makara sallar asuba.
Ina ma ni ma zan samu kulawa. Ko da rabin wadda wannan yarinya take wannan saurayin nata.
Ɗan uwa hankalinka alƙalinka sai ka yo nazari. Hankalinki alƙalinki sai ki yo nazari. ‘Yar uwa gane daidai a kankin kanki, bar biyewa buƙatar ranki. Ki tunawa aure bauta ne. ‘Yar uwa kyautata wa mijinki. Ki yi aikin gidanki da kanki, wanke-wanke ki share gidanki, dukka motsin ki lada za a baki uwar gida. Ga mijinki zai ƙara sanki, zai yabe ki gaban kalikinki. Ga aljannarki tana ƙarƙashin mijinki uwar gida. Ƙyala wannan rayuwa, wannan rayuwa, wannan rayuwa, wannan rayuwa, Wannan rayuwa.
Oh ya Allah, an tafi Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lafiya kika shigo min ɗaki da tsakar dare haka?
Babu komai, anti.
Kin ga ba zai ba ni ki shigo min ɗaki kina haki kina ce kuma in tambaye ki ce mun ba komai.
Anti, bera ne ya biyo ni.
Bera?
Eh.
Kai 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 kai. Ya haka shirya?
Eh, har na shirya.
Ba ma wannan ba. Yaushe ka zo jiya?
Ya za a yi kisan lokacin da na dace gida bayan duk wani sako da kika bari ba abin da ba a yi min ba. Duk wani abu da kika ce an yi min an yi.
To alhamdulillah tun da ta to yanzu bari in tashi in je in shirya maka breakfast sannan in shirya Amir in kai shi makaranta.
Wannan din ma ta gama. Sai dai in ƙara cin wani breakfast ɗin da ta yi min breakfast na ci. Amir ma an shirya ga su nan da ita zan ɗauke shi za mu tafi makaranta. Nan ma abu ne nan manta file nake nema da na bari ba don haka ba lokacin ma da zan fita da gida na wata iya sani. Duk abin da yarinyar nan ya kamata ta yi ba abin da ba ta nan.
Ok, to alhamdulillah yanzu in koma in sake kwantawa.
Eh, ki ci gaba da kwanci.
To na gode sai ka dawo.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yaya.
Ya Usman, sannu da zuwa. Sannu da zuwa.
Yawwa, sannu ka dai, ya gidan?
Lafiya lau.
To ya zan je ɗaukar ki a makaranta kuma a ce miki tafi.
Wallahi ya Usman, ƙawayena ne na ga gidansa an zo ɗaukan su sai na ce bari na biyo su saboda sai in sauka a babban layin ƙara so da ƙafafuwa na.
Ba laifi, exercise kike son ki kenan.
Wallahi.
To da fatan gidan lafiya.
Ya Usman, ina Anti Zainab ɗin?
Tana asibiti. Na ce ta jira na anjima in je in ɗauke ta saboda akwai ɗan sirri tsakanina da ke wanda ba na son kowa ya sani.
Eh, gaskiya ne.
Na je Ashir Tukur Communication. Kin san da yake mutane na ne muna sabgar arziki da su. To shi mai gidan sai ya canja wata waya. Yana ƙoƙarin cire wannan sai na ce to ni ina son wannan. Ba kuma don komai ba saboda na miki alƙawarin zan kawo miki waya mai kyau. Gata. Waya ce gata nan na kawo miki.
Ya Usman, ai wannan Anti Zainab ta dace da wannan waya ba ni ba.
Ke ma kin dace da ita, kin ma fi dacewa da wannan wayar saboda ke ce 'yar makaranta, kina da ƙawaye. Dan abin nan na social media na yaran zamani ke ma aiki yi. Ko ba haka ba ne? Ke ita dace da ke mana. Amma kuma abin da zan gaya miki, ko da ta tambaye ki ce sauran ke ka miki. In kika ce na kawo miki kin ga akwai matsala. Ha? Yawwa. Me ya da wani Anti Zainab ke an baki abu mai kyau kina magana Anti Zainab. Ki ɗan dafo min ruwan shayi ki kawo min ɗaki. Kin ji?
Ai na yi tunanin inda kika zo gidan nan ba za mu ƙara haɗuwa da ke ba. Sai ga shi yanzu haɗuwan da nake da ke ma yafi na da.
Gaskiya ne, kuma daman ka san ita rayuwa haka Allah ke hukuncinsa. Duk abin da Allah ya kaddara sai abu ya faru, ba mu isa mu hana yin sa ba. Kaga yanzu ya Usman har ya sauko.
To kin san me za yanzu? Ya kamata ki musu magana don in turo manya ko?
Dama abin da yake ce an gaya maka kenan. In jaddada maka kar abu ya zo bai zama gaske ba. A samu matsala.
Ku 'yan matan yanzu nan ba ma ku da kunya. Kiri-kiri gashi kina nuna a fuskan ki kina so. Kanki kina so kike a turo. Ba bakar ba.
San da zuwa.
Yawa. Ke ki sallame shi ki zo, ina son magana da ke.
Kai, me yake faruwa ne?
Wallahi ni ma ban sani ba. Ko wani abin da yake faruwa ne ba mu sani ba.
Ki shiga ki same shi. Duk abin da yake faruwa zan ji ko?
Shikenan, za mu yi waya. Ya Usman, gani.
Sai yanzu ga dama zuwa.
Ya Usman, na tsaya mai sallama da shi.
Ina Zainab take?
Ta shiga maƙwabta.
Wai yanzu har lalacewar aure na da Zainab ta kai matsayin da za ta fita daga gidan nan ma ban san ta fita ba.
Ya Usman, na sani, ka yi haƙuri. Anti Zainab sai dai ka yi haƙuri da ita.
Shi kuma wannan waye?
Ya Muhammadu ne.
To wani ba za mu sa miki ido ba, wannan ba mutumin kirki bane. Na san shi ba mutumin kirki bane. In zai kina Mahmud ne, kina zaton wani mutumin kirki kika ɗauko kika kawo nan.
Yaya, wannan mutumin kirki ne Muhammad. Sai dai in mai kama da shi ne ka gani.
To na ji, amma dai kada ki ƙara fita ki ga wani ko shi ɗin ne, sai ma sai na yi bincike a kansa. Kin ji ni?